Ko ta magana da Shekul Islam ya faɗa, ya ce idan ka tashi da asuba, kafin kai sallah asuba, sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri, ka zauna kai istighfari, to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba: Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghithu, Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi darfata ainin, wa aslih li sha'ani kullahu, la ilaha illa anta. Yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka idan kana wa Allah magiya, kana wa Allah kirari, kana roƙon Allah, kana tawassali, kana fadanci, kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu, zaka ga abin mamaki a rayuwarka. Shi yasa wasu malamai suka yi amfani da wata ruwaya wacce ta zo cewa sunayen Allah mafi girma suna gurare uku a cikin Alƙur'ani. Sai aka ayyana Suratul Baqara aya ta 255, aka ayyana Suratu Ali Imran aya ta 1, aka ayyana Suratu Ɗaha aya ta 111, 111. Cewa waɗannan gurare an haɗa suna biyu, an kira su sune Asma'ullahil Husna ko su ne Ismullahil A'azam. Ismullahil A'azam, cewa Ismullahil A'azam wasu ce suna ɗaya ne, wasu ce suna uku ne, wasu ce suna biyar ne, wasu ce suna shida ne, wasu ce a'a, kai wannan sunan ɓoyayye ne a cikin sunayen Allah, ba amma san wanne ne ba. Wasu ka ce a'a, wannan suna na Allah Ta'ala al-Ismul A'azam shine Alhayyu. Wasu ka ce a'a, Ismul Lahil A'azam shine Allah. Wasu ka ce Ismul Lahil Azam shine Alqayyum ko Alhayyul Qayyum, ka haɗa biyun. Za mu ga cewa in muka duba waɗannan gurare guda uku, za mu ga an rakkaba waɗannan sunaye na Allah guda biyu. Shi Alƙayyum bai zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi ba, sai aka haɗa shi da Alhayyu. Shi ko Alhayyu ya zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi, game da muka karanta waɗancan ayoyi, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, da kuma.